To fa, wani ɗan daudu ya tada zaune tsaye bayan da ya yi wa Dadi Na Kowa wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani ɗan daudu wanda ake kiran shi da na Mai Bakin Kiss. Inda a halin yanzu fa ya fito inda ya yi wa Dadi Na Kowa wankin babban bargo. Bayan da ya yi wa Dadi Na Kowa wannan wankin babban bargo fa, kowa ya shiga taitayinsa, musamman ma magoya bayan Dadi Na Kowa. Inda a halin yanzu fa ya fito inda ya yi masa wankin babban bargo haɗe da zazzage masa buhun ashariya. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na wannan ɗan daudu ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda ake jiran a ga shin Dadi Na Kowa ya ji tsoro ne ko kuma zai fito ya mayar da raddi, Allahu a'lam. To amma a halin yanzu fa muna kasa kunne, muna kasa idanuwa. Duk lokacin da Dadi Na Kowa fa ya fito ya mayar da raddi, to mu ma muna kan gaba. Domin kuwa mu ga yadda Dadi Na Kowan zai yi. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon shi wannan ɗan daudu ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Da farko dai, daddy kike ko mommy? Domin ni ba zan ce maka daddy ba, sai dai in ce maka mommy. Don kutuma bura ubanka, don tsinin gindin uwarka, Daddy Na Kowa. A wajensa kake Daddy Na Kowa, amma ni a wajena ba komai ba ne babban da dabba. Shashasha wanda bai san abin da kake ba. Dama na yi shuru ne in ga kowa ya gama jawabinsa, kun gama cece ku kafin ni in fito in yi magana. Don kutuma bura ubanka, ba tsoron ka nake ji ba, don tsinin gindin uwarka. Kai dama ka san ba za ka iya taro match ɗin ba ka taro ta? Ka san ba za ka iya taro match ɗin ba ka taro ta don gindin uwarka? Shege fuska ka wa fuskar jaka. Baki kirin wanda filta ke rufa ma asiri. Har kai kana da bakin da za ka fito ka zagi Mai Bakin Kiss ka ce wai kaza ya dabba shashasha ce kaza kaza, kai ka kana da isa? To manya manyan majigajigai yan daudin da yan les ɗin da yan kutuma bura uban sun fito ma sun yi, sun yi, sun yi, sun kasa don gindin uwarka. Sun fito, sun fito ma sun yi, sun yi, sun kasa, babu yadda za ta yi, babu yadda za ku yi da ita, ita kafin Allah ce. Na rantsi da girman Allah. Kuma kamar da kake tunanin kana da baki, ta fi ka baki, ta fi uwar, ya salam, ka sa zan kwari, ta fi uwar Adama Jibi, Adama, me ake ce mata? Adama Jima'i ko? Ta ci uwar Adama Jima'i iya iskanci da iya bariki. Idan baka sani baka sani, ka manta ubanka dan gidan giya ne? A can ya haɗu da uwarka, ya yi wa uwarka ciki, sannan aka same ka. In baka sani baka sani, ni na san tahirin ka ciki da bai don kutuma bura ubanka. Sannan kake cewa kai wai tayi wani abun kunya, abun kunya mai tai? Tun da kuke da Mabakin Kiss kun ga taba ka tayi bidiyo da namiji? Idan kun taɓa gandun tsinin gindin uwarku ka baki ɗanku ku fito ku gani. Ba ta taɓa bidiyo da namiji ba. Ko ka ga wai ta yi bidiyo da namiji tana rungume rungumen shi, tana cakume cakumen shi, wanda Ubangiji ma ya halatta mata ma fa kenan a addinance ma, mace da namiji kenan fa. Ba ku taɓa ga cewa ta fito da miji tana rungume rungume, tana ganin batsa batsa ba tare da ita da namiji. Balle a kai ga mace yar uwarta. Taro tana runguma mace, tana kaza, tana ce wancan kaza. Kai ka so nawa dangin dun uwarka so nawa? Ni ina na sha ganin bidiyon ka, ka ci kuma ƙugun akwai wani bidiyon da kai ma wacce mace ma tana shafa gaban ka. A sanin ne na ji bidiyon ma da iya wannan yan kasuwan ku suka gani a can Kaduna kenan, suka ba za su iya ba, suka kira Adama Mai Jama'i, suka kira yan uwanka an yi maka kashedi, sannan su ɗauki mummunan mataki a kanka domin kana ɓata musu tarbiyyar yara ce. Don gindin uwarka, ko baka fito ka nuna wane ne kai ba, an san wane ne kai kuma an san aikinka. Shi ɗan iska ba sai ya fito ya nuna wane ne shi ba. Shi ɗan iska ba sai ya fito ya nuna wane ne shi ba. Kana abinka cikin sirri, ba kowa ya gane, amma kana naka sai kawai shi practical. Haka ke sa sunan ka wai kai ne Mommy of KD. Gindin uwar Mommy of KD. Da gidan uban wa ka zama Mommy of KD? Ta gidan uban wa ka zama Mommy of KD? To ka rabu da Mai Bakin Kiss. In ba haka ba, da ni da kai zamu kisa, zan ci tsinin gindin uwarka. Ni wallahi ta bata burge ni ba, ta tanka maka bata burge ni ba. Sannan na ji an ce Lawansi ta fito da ita da Hafsa Baby ko wace ce, suna cewa tana ana gaya wa Mai Bakin Kiss cewa ta rabu da kai. Wallahi sun yi daidai. Mutanen da suka san me suke kenan, domin ba kowa ne zai fito ya gaya maka gaskiya ba. Ni na ga laifinta ma da ta fito take iya cacan baki da dabba irin ka wanda bai san mutuncin kansa ba, banza sha sha sha. Mummuna da kai, menene a jikin wa'inda matan ma ke bi? Menene a jikinka wanda suke bi don kutuma bura ubanka, wanda arka an san aikinka, an san aikinka, an san wane ne kai.
Dama an san ke 'yar Daudu ce. Dama an san ke 'yar Daudu ce, kuma 'yar Daudu kuma an san aikinta dan gindin tsinin gindin uwarki. Ni fa na yi kiranka da kai. Sai dai in ce miki ke, domin ke 'yar uwa ce, ba ni kai ba, don kutuma bura ubanka, don ba a canja wa tuwo suna. Ina maka kashedi, ina maka kashedi, ina saka ja maka kunni, ka gaggauta ka je shafi ka goge bidiyo da kai wa mai bakin kisa. Ita fata fa ƙarfin ka. Manyan jigajigan yan daudu da karuwa ma sun yi sun yi sai ita sun kasa, balle kai ɗan karan kaɗan miya, balle kai da aka haifa yau yau ɗin a gaban mu, har kana da bakin da zaka fito kana zagin ta, kana kakkafe hotunan ta. Wallahi ta fi ƙarfin ka. Ko haka ta riga ta wanke ka tas. Kuma in ka san cewa baka da cutar kanjamau, dan ya Rasulullah, ka je asibiti a je a yi maka checking up, ka zo ka nuna mana result. Mu kuma za mu fito mu wanke ka dan tsinin gindin uwarka. Baka da kanjamau ne? Da ka je can garin ka je ka shiyo kamaya maya, baka da shi ne? Da duk mutanen da kai wa fili babu wanda ban sani ba, don kutuma buran ubanka, shege tsinanni. Ka ɗauki mutum ba a banza ba, ka ɗauki mutum kaman ba a banza ba. Kai kowa sa'an ka, kai a tunaninka in kana taɓa kowa za ka taɓa bakin kis ka huta ne? Kai a tunaninka in kana taɓa kowa za ka taɓo ta ka ci bilis ne? To ba za ka ci bilis ba, dan tsinin gindin uwarka. Ka dube ka, ni na fi ka bariki, ni na fi ka iskanci. Dama akwai wata a ƙasa da ni da kai, idan baka manta ba, ka kalle ni sosai, ka shiga cikin peji na ka yi sashin sosai, za ka gane ni. Da kai ne muka taɓa samun hayaniya a bakin Shoprite da daɗewa, ba zan taɓa mantawa. Ka kalle ni sama ka watsa da ni, wai ƙwace ce wannan? Ni na fi uwarka bariki fa. Adama Jama'i, ni na ci uwarta iskanci, domin ni ba zan yi da kai ba, da Adama Jama'i zan yi, ita muka yi zamani ba da kai ba. Ubanka shine size ina, uwarka ita ce size ina, amma kai ba size ina ba ne ba, dan tsinin gindin uwarka. Ƙaramin ɗan iska kawai wanda ya fito duniya ya nuna wane ne shi. Ko baka fito ka nuna wane ne kai ba, an san sana'arka. Don kutuma bura ubanka. Ka dube ni sosai daga full option, daga sama ƙasa, kasan ba a wulakance nake ba, sana'a na nake. Ba na yawon bil, ba na yawon iskanci, ba na yawon tazubar. Ire-iren kuma ba na shiga tsabgar su. Ire-iren kuma ba 'yan duniya ba, ba wai ban san su ba, sun sani na san su, amma ba na shiga tsabgar su. Na gwammaci in zauna in nemi halal ɗina. Tana social media ne, tana neman halal ɗinta, tana fitowa tana sai da maganin ƙugu na maza na komai. Kuma yanzu na ji an ce ka ciwo HIV. Ka kwantar da hankali, ka saukar da kai, ka koma ta baka magani dan tsinin gindin uwarka. Wallahi ni na ta yi mistake da ta iya fitowa ta yi bidiyo a kanka, ta yi babban kuskure, ta yi babban kuskure. Wane ne kada ta yi bidiyo a kanka? Wane ne kai? Wane ne kai? Ai kai ƙaramin ɗan iska ne, ƙaramin ɗan daudu ma. Duk iskancin da kake, kasan cewa idan ka shigo garin Kano ba za ka ci bilis ba. Duk iskancin da kake, kasan cewa idan ka shigo garin Kano da face mask kake shigo garin Kano, ba za ka ci bilis ba. A can Kaduna su za su iya riƙe iskancin ka, su ne za su iya jurewa da kai. Nan ku Hizba kawai ma ta ishe ka dan tsinin gindin uwarka. Ba na shiga faɗa da ba ruwan, amma ka taɓo ta wanda dole ne ma in fito in yi magana. Da duk wani mai hankali idan ya fito ya jin abin gangan da kake, asan cewa kai ne baka da gaskiya. Da wulakantattun yan daura nan, yan iska na da karuwan nan da suke fitowa suke kafe ta wai kaza kaza, to tsinin gindin uwarku. Kuma ku tuma bura ubanku ɗaya bayan ɗaya daga A to Z, durun uwarku. Ku yi abin da za ku yi. Wallahi kai kaɗan fito in yi bidiyo a kanka. Kai kaɗan fito in yi bidiyo a kanka. Wallahi in kunne ya ji kuma ganga jiki ta tsira, don kutuma bura ubanka. This is the last warning da zan maka. Yauwa.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa wannan ɗan daudu ya tada zaune tsaye a masana'antar TikTok bayan da ya yi wa Dadi na Kowa wankin babban bargo. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo nasa ya ba wa mutane mamaki. Bayan da ya zauna ya zazzage wa Dadi na Kowa wankin babban bargo, sannan kuma ya zazzage masa buhun ashar. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo nashi ni kaina ya bani mamaki, domin kuwa yana iƙirarin cewar fa shi ɗan uwan Khadija mai bakin kiss ne, domin kuwa da alamu ga bakin nan iri ɗaya ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,